من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Malam Ya'u da ke nan sabuwar anguwa a cikin birnin Katsina, wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Laraba ko? 3 ga watan Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1446, wanda ya zo daidai da 10 ga watan 7 miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2024. Idan mun manta ba, ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin suratu Maryama alaiha assalatu wassalam. Karatunmu da ya gabata jiya mun kwana cikin shafi na 309 a kuma ƙarshen aya ta 58, faɗansa maɗaukakin sarki: أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. Wanda ai wasa ƙarfi ikon Allah ta'ala za mu tashi doron aya ta 59. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Inam.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا.
Kaji gayya.
إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.
Na'am. Na'am.
جنات عدن التي وعد الرحمن عباده بالغيب إنه كان وعده ماتيا.
Kuma
لا يسمعون فيها لغوا إلا سلاما ولهم رزقهم فيها بكرة وعشيا.
Na'am.
تلك الجنة التي نورث من عبادنا من كان تقيا.
Na'am.
وما نتنزل إلا بأمر ربك.
له ما بين أيدينا وما خلفنا وما بين ذلك وما كان ربك نسيا.
Wane ne shi?
رب السماوات والأرض وما بينهما فاعبده واصطبر لعبادته هل تعلم له سميا.
Ya Allah ya ba da lada. In wai da mu manta ba, muna karatu a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Maryam. Karatunmu da ya gabata jiya mun je da Allah ta'ala ya jero mana jerin gwanan bayan Allah na musamman, waɗanda Allah ta'ala ya yabe su, ya kambama su, ya ruruta su, ya nuna matsayinsu a wajensa, wanda a ƙarshe yake ce da mu waɗancan da ka ji sunayensu sun biyo baya ko sun yi gaba, su ne waɗanda Allah ya masu ni'ima. Su ɗin su ne haƙiƙanin waɗanda Allah ya wa ni'ima. Saɓanin waɗancan, wa man yuti'i Allah wa rasula fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim. Mun kula da abin, su wane ne can da aka ce man yuti'i Allah war rasula, sai aka ce fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. To su wane ne alladhina an'ama Allahu alaihim? Ga sunan Allah ya faɗa maka, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim. Waɗannan su ne waɗanda Allah ta'ala ya masu ni'ima, ya masu baiwa, ya masu kyauta, na daga cikin annabawa, daga cikin tsatsan Adamu, haka daga cikin waɗanda muka ɗauka tare da Annabi Nuhu, kai bal daga cikin zurriyar Ibrahimu akwai Yaƙubu, akwai daga cikin waɗanda muka shiryatar kuma muka zaɓa. Allah ta'ala ya ce su ma mun fitar a ciki, wanda shi ba ɗan annabi ba kuma jikan annabi, amma kuma a cikin gidansa kuma an fitar da annabi. Kaga idan kana kallon sunan irin su Annabi Lut, shi Annabi Lut ai kaga kawai ji yayi ya ce ya yadda, da kuma ya karɓa sai Allah ya ce to kai ma ka zama annabi kawai shi kenan. Eh, shi kan shi Annabi Ibrahim din kaga mahaifinsa ba annabi ba ne, Allah ne ya zaɓe shi ya shiryatar da kayansa ya ɗora shi akan daidai. Allah ya ce ire-iren waɗancan bayi duk lokacin da aka zo ana karanta masu ayoyin Ar-Rahman sukan faɗi suna masu sujudi, suna masu kuka. Nan faɗuwa ba wai faɗuwa rigis kawai ka tafi rabas hakan nan ba, haka ake ba. Sukan kai goshinsu ƙasa su risina su yi kuka, kukan suna ma Allah ne ba wani ba. Su yi kuka, su yi kuka, su yi kuka cikin duhun dare. Idan rana ta yi kawai kaga suna dariya. Ba za ka taɓa gane ciwon su ba ko damuwarsu, ballantana har su kawo koken Allah a wajenka. Ya Ubangiji ta'ala, ka mana arzikin yin koyi da irin waɗannan bayi. Wannan matashiya ce akan karatunmu da ya gabata jiya. Tashin karatunmu ayo Allah ta'ala ke ce da mu fa khalafa min ba'dihim khalfun, sai suka mai bayan wucewar waɗancan mutanen kirkin sai wasu khalfun, wasu mamaya na wofi waɗanda suke ba na kirki ba, suka maye makwafin waɗancan na kirkin da suka yi gaba. Su waɗannan da suka zo a da'u salata, sai suka tozarta sallah, suka ɓata sallah, suka wulaƙanta sallah, suka ciccire sallah, suka faffusga sallah, suka yi kace-kace da sallah. Wattaba'u ash-shahawati, suka bi abin da zuciyarsu ke so, abin da ransa yake so shi yake yi, amma me Allah ke buƙata ba ruwansa da wannan. Allah ya ce to masu irin wannan ɗabi'a da hali, fasaufa yalqauna ghayya, da sannu za su haɗu da gayya. Ka gane ai, ita gayyar ba wai gayyar arziki ba ce, gayyar tsiya ce, ma'ana wata azaba ce, wani kwari ne, wani kududdufi ne na musamman a cikin wutar jahannama. Allah kama na tsare. Wanda kaga bai shiga wannan wurin ba illa man taba, sai dai wanda ya tuba, wa amana, bayan ya tuban kuma ya yi imani, wa amila salihan, kuma ya aikata aiki na gari. To ire-iren waɗannan fa'ula'ika Yudkhaluna aljannata, jannatu dai, yudkhaluna aljannatu, za a shigar da su aljanna. Fa ulaika yadkhuluna aljannata, ire-iren waɗannan za su shiga aljanna, in ji Allah fa. Wala yuzlamuna shay'a, ba za a zalunce su ko tauye masu ko na ƙasa masu wani abu daga cikin aikin da suka aikata. Allah ta'ala ka samu zama haka. Wace irin aljanna ce wannan za su shiga? Allah ce jannatu adinin, za su shiga aljanna ta dawwama, allati wa'ada ar-rahmanu ibadahu bil ghaibi, wannan aljannar da ar-rahmanu yayi alƙawarin ta wa bayinsa ba tare da sun ganta ba kuma suka yi da akwai. Gashi muna ta aiki tukuru, bakin iyaye da zamu iya, bakin rai, bakin fama, bakin ƙoƙarinmu muna yi don samun me? Don samun wannan aljanna da ba mu taɓa gani ba, amma mun yi imani akwai. Wanda duk ka gani yanzu masallacin nan ƙarfin imani ya kawo shi, amma minti 30 da ya wuce baya garin na ɓatare yake, yana murtuke fuska alaji, yana tsukewa, yana takura, yana gwada maka zai fatsula uban ruwa. Amma a haka yan uwa, saboda ana son aljanna aka daure aka taho. Wasu sun taho tun da wuri kafin ruwan ya fara, wasu sun taho daga bayan nan kuma ta fanjama fanjam. Ko me zai faru dai ya faru, a aikin Allah, a hanyar Allah ba sassauci ba ɗagi. To ire-iren waɗannan ayyuka na alkhairi, Allah ka sa cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Allah ta'ala ka kalli ayyukan, kar ka kalle mu. Ya Ubangiji ta'ala ka karɓa mana, ka sa mu yi dan kai. Ya Ubangiji ka rubanya mana lada. Innahu kana wa'duhu ma'tiya, lalle alƙawarin da Allah ya yi abin halartowa ne, abin zuwa ne, dolen dole abin da Allah ya ce zai yi sai yayi. Idan sun shiga aljanna, la yasma'una fiha lagwan, Allah ce ba sa jin yasashen zance ko magana irin ta wofi a cikin aljanna, illa salama. Kawai abin da za su ji a cikin aljanna shine aminci, aminci, illa qailan salaman salama. Walahum rizquhum fiha, Allah ya ce suna da abinci permanently, bukuratan, safiya, wa ashiya, da yammaci, safa da yamma alaji, safa da yamma za a ci abinci. Ba irin yau ba, in ka ci ɗaya ka samu kai ci ɗaya to shikenan ka gode ma Allah. A'a, shi wancan alƙawari ne, wajib, lazim, sai an baka wannan abincin. Za a baka da safe, za a baka da yamma, bukuratan wa ashiya kenan. Allah ta'ala ka azurta mu da shiga. Tilkal jannatu, Allah ta'ala ce kaga waccan aljannar, nurithu min ibadina, muna gadar da ita ne ma wasu daga cikin bayanmu. Wane ne muke gadar ma da aljanna? Man kana taqiyya, wanda duk ya zama taqiyyi, mutumin kirki, mutumin kirki, mai jin tsoron Allah, mai tsare dokar Allah, wanda baya saban Allah, ba mazinaci ba, ba mazinaciya ba, wanda zinar ta zama zina, ta zama ado, ta zama kwalliya. Matan aure suna zabga zina. Allah ka sassauta mana wannan ɗabi'a, Allah ka sassauta mana wannan hali, wannan mugun hali da ya shiga cikin al'umma, Allah ka sauwaka. Mala'ika Jibrilu ke ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba lokacin da muka ga dama bane muke kawo ziyara, ba duk in muka so ranmu ya so kawai sai mu tafi inda muke so bane, bal mu da ka gan mu nan muna tafiya ne bisa umarnin Allah. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika, ci ba ma sauka sai bisa umarnin ubangijinka. Kaga wannan ayar ta tabbatar maka cewa mala'iku suna tafiya ne bisa umarnin Allah da tsarinsa, kamar yadda Allah ya faɗa, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sai ga can kuma gefe malamai na cewa mala'iku na kawo ziyara wa wasu. Har ma lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim wuta, mala'ikawa ne kame ziyara, zai kame ɗauke ciya, Allah ne aiko ka? Ce a, ya ce bari bani so. Waccan magana ta saba ma maganar wa? Maganar Allah. To za mu aje maganar duk girman wanda yi ta, kuma za mu aje maganar sa gefe. Ballantana ma wanda duk zai ma Allah ƙarya ai bai da girma. Sharrin na masu magana ne kawai, wanda ya samu dama sai ya taɓaro ta kawai.
Kawai sai ya ce wani ma ya ce kaza, wani ma ya ce kaza, wani ma kai manzo Allah ma ya ce kaza, tare cewa manzo Allah bai ma san an yi ba alaji. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika. Malaika Jibril ya ce ba ma sauka ka gan mu nan mun zo inda kake sai bisa umarnin Ubangijinka, domin kuwa lahu ma baina aidina, abin da ke gaba gare mu na hannun Allah yake, ma khalfana, abin da ke baya ma hannun Allah ne, ma baina zalika, abin da ke tsakanin haka da hakan ma duka hannun Allah ne. Kuma idan mala'ika ya tashi zuwa inda manzon Allah yake, babu wanda ya isa ya gane cewa wannan mala'ika ne, babu wanda ya isa. Ballantana ce maka ya zo da siffar wani mutum. Aka ce duk wanda ke son ya ga mala'ika Jibrilu a siffarsa da yake ya kalli wani wani shi ke da siffa irin ta mala'ika Jibrilu. Wata rana wani mutum ya zo a sha'asa a gabara, kan shi cuku-cuku, gashi nan daidai ya yi ƙura, babu gaza kaza da kaza, gashi dai ya zo gurfana gaban manzan Allah, ya kawo gwiwarsa ya haɗa da ta manzan Allah. Ka gane ai, ga gwiwarsa ga ta manzan Allah, duk sahabbai na zaune suna kallo. Wani ya zo ya gurfana gaban manzan Allah har a haɗa gwiwa da gwiwa. Su Umar suna kallo ba su ce komai ba. Kuma baƙo ba wanda ya san shi, baƙo ba wanda ya san shi. Ya ce kaza, ya ce mashi kaza, me kaza, ya kaza, me kaza, kaza, me kaza, kaza, sai da aka gama. Bayan ya tashi ya tafi, ya ce ko kun san waye wannan? Shi Allah da manzon su suka fi kowa sani. Ce to wannan mala'ika Jibrilu ne ya zo yana koya muku addini. Ko ka gane ai? Kai, don Allah a riƙa natsuwa, kada a ɗauki addini matsayin abin wasa, a riƙa faɗin abin da hankali zai iya kamawa. Muna da imani da yaƙini a zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke rayuwa ya fi kowane shugaban ƙasa kima da mutunci da daraja. Sahabban da ke kewaye da shi ba za su bari a yi wasa da shi ba, ballantana har wani ya zo ya kaza ya kaza. Wannan dai labarin a san yadda aka yi dai, a san yadda aka yi. Kai ka ga mala'ika, kai ba annabi ba manzo ba. Yau mai yaronal mala'ikata la bushra yawma idhil lil mujrimina wa yaquluna hijran mahjura. Kai ba a maka jikin da zaka iya ganin mala'ika ba. Wanda duk kaga mala'ika ya zo inda ke to na musamman ne, zababbe ne daga cikin zababbun Allah subhanahu wataala. Wa ma kana rabbuka nasiya. Mala'ika Jibril ya ce Ubangijinka fa kwata-kwata samsam baya mantuwa. Rabbus samawati wal ardi shine ubangijin samai da ƙasai, wa ma bainahuma kuma shine ubangijin abin da ke tsakanin sama da ƙasa. Fa'buduhu, yi ƙoƙari ka bauta ma Allah dan uwa kaji. Wastabir li'ibadatihi, kai ta haƙuri, kai ta haƙuri, kai ta haƙuri akan bautar Allah. Dan uwa ka jure ma bautar Allah, kai haƙuri, dan lokaci ne ka jure, dan lokaci ne ka daure, dan lokaci ne ƙara dagewa, dan lokaci ne an qarib insha Allah ta'ala komai zai zama tarihi. Hal ta'lamu lahu samiyan lam naj'al lahu min qablu samiyya. Shin ko ka san wani takwaran Allah? Akwai wani mai suna Allahu banda Allahu? A ilahun ma Allah? Allah Allah ne, shi kaɗai ke ɓanta da wannan suna na Allahu. Babu wani wanda ya cancanci a kira shi da Allahu in ba Allahu ba. Allah ƙara mana imani, ka ƙara mana sabati ya Ubangiji ta'ala, kar ka sa mu juya da baya. Sai Allah ya ce mene gaba? Allah rahma, wa yaqulu linsanu.
ويقول الإنسان أإذا ما مت لسوف أخرج حيا. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا.
Na'am.
فوربك لنحشرنهم والشياطين ثم لنحضرنهم حول جهنم جثيا. ثم لننزعن من كل شيعة أيهم أشد على الرحمن عتيا.
Na'am.
ثم لنحن أعلم بالذين هم أولي بها صليا. وإن منكم إلا واردها.
Na'am.
كان على ربك حتما مقضيا. ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا.
Allah ya cika lada. Wa yaqulu al-insanu, ga mutum nan kafiri, mutum kafiri kaje na cewa a idza ma mitu, yanzu a ce idan na mutu, a idza ma mitu, ma din sila ce za'ida, ka kula da ita da kyau. A idza mitu, ita inda ake gane harfu za'id shine idan ka cire shi ma'ana tana nan, idan ka mai da shi ma'ana na nan, sai dai na ƙara ƙayata zance lokacin da aka furta shi. A idza ma mitu, kada ka kalle ma ɗin matsayin nafiya, kada ka kalle ta matsayin sila, kada ka kalle ta matsayin a'a, ba mausula bace, ba nafiya bace, ba shartiya bace, ba istifhamiya bace, ba kusan guda tara ne nake jin maɗinan, ko guda 13 ne, na sha'afa da adadin lissafin. Wa yaqulu al-insanu a idza ma mitu, dan adam kafiri na cewa yanzu a ce idan na mutu, la sawfa ukhraju hayya, wai za a tashe ni matsayin rayayye. Kai, wannan abu da mamaki yake kai mutane. Allah ce ah, awala yadhkuru al-insanu, ashe dan adam baya tuna baya ne, dan adam baya waiwaye ne ya gane cewa anna khalaqnahu min qablu, mu ne muka halice shi tun da can, walam yaku shay'a, bai zan bakin komai ba. Hal ata alal insani hinu min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, shin ko wani labari bai zo wa dan adam ba, bai taɓa sanin wata masaniya ba a wani lokaci can zamani da ya wuce cewa bai zama bakin komai ba, ba a ambatansa, ba a ma san da shi ba. Allahumma amin ya rabbal alamin. Allah ta'ala ce fa wa rabbika, ubangijin kana tabbatar maka da cewa la lanahshurannahum, tabbas duk masu inkarin alba'su min ba'dil maut ɗin nan za mu tattaro su, ba su kadai ba, wa shayatina, dukkanin wasu shaidanu da suka tunzura su akan wannan tafarkin, Allah ce za mu tattaro su. Thumma lanuhdirannahum, sa'annan za mu halarto da su haula jahannama, daura da jahannama, jisayya a gugurfana alaji, za mu gurfanar da su gaban shari'a, za mu gurfanar da su gaban kuliya. Thumma sa'annan lananzi'anna, Allah ce za mu tuttumɓuko, za mu cicciro, za mu tsuntsunto, za mu zazzabo min kulli shi'atin, daga kowane shi'a, kowace jama'a, kowane ɓangare za mu ciro ayyuhum ashaddu ala rahmani itiyan, wanda yafi kowa tsaurin kai ma ar-rahman, wanda ya zo mara mutunci na ƙarshe. Ka san a cikin marasa mutunci ma akwai wanda yafi kowa rashin mutunci, a cikin 'yan iska ma akwai wanda yafi iya shege. To za mu tsuntsunto su, mu tsatsakuro su, mu kwaso su, mu ware su gefe. Idan mun aje su gefe, thumma lanahnu a'lamu billadhina hum aula biha siliya. Allah ta'ala ce sa'an mu din mu ne muka fi kowa sanin su wane ne suka fi cancanta mu kwamusa su cikin wuta, waɗanda suka fi dacewa mu ƙurmusa su. Ashe ba a riga an ƙurmusa ɗin ba, wanda ya fi cancanta a ƙurmusa shi, Allah ce mun fi kowa sanin waye za mu kai. Wa in minkum Illa wariduha, babu wani daga cikin ku face sai ya tisga mata. Ka gane ai, ma'ana sai ya zo daura da jahannama. Ni a matsayina na Ismail Zakariya Alkashinawi ban yadda kowa zai shiga wuta ba, ni ban yadda ba. In kuma ka ce na saba, ba ni kaɗai na saba ba, kuma mazhabi ne, fahimta ce, ra'ayoyi ne, ka mutunta na mutunta naka. Ni ban yadda ba kowa zai shiga wuta. Kai ne kila a karatunka ka ce har annabawa ma za su shiga. Ba zan kau da kai ba sai na faɗa, sai kuma na kawo abin da aka faɗa. Eh, sai na faɗa, sai kuma na kawo abin da aka faɗa. Akan wannan aya wa in minkum illa wariduha, akwai saɓanin fahimta. Wariduha wace ce ma ita wannan da za a tizga ma din? Sannan ma menene ma'anar shi kan shi wurud din? Dan abu biyu ne ake takaddama kansa. Akwai kalimatu alwurud, sannan kuma akwai kalma, akwai damir na ha, cewa babu wani daga cikin ku face sai ya zo wurin. To me ma'anar zuwan? Sannan wane wuri ne, wace ce ita wannan ake magana kanta? Ikhtalafu fi ma'anar wurudi ha huna. Malamai na duniya, ba wai na Katsina ba, saboda ka ba ruwan Alkashinawi ko zai faɗi ra'ayoyin al'umma ne, shi kuma ya zaɓi wanda ya masa daidai ya ƙara gaba. Saboda in ka soke ni, ni ba ruwana, waɗancan masu ra'ayi na farko ka soka. Malamai sun samu saɓani mai ma'anar wurud a wannan gabar. Wa fi ma tansarifu ilaihi alkinayatu fi qawlihi. Sannan sun samu saɓani wannan alkinaya ɗin ta cewa ha waridu ha, wa ake nufi? Qala ibn Abbas radiyallahu anhuma, Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, ma'ana da shi Abdullahi din da Abbas dan, Allah ya kara musu yadda, Allah ya yadda da su. Aka ce wa huwa qaulul aktharin, kuma wannan magana ta Ibn Abbas ita ce maganar mafiya yawa. Malam Hassan da Malam Ashiru, ku ji tsoron Allah. Kai a matsayinka na ɗan agaji kana zagaya kana fi sabilillah, kuma kana cire ma wani bawan Allah hula, haba da Allah. Kuma ka san bani gani in bari, kuma gabana kuke zaune kuke wannan abun, haba da Allah. Ya kamata in samu lokaci in maku nasiha. Yawwa, hakan ba daidai bane saboda Allah. In za ku yi ku bari can, in kun fita sai ku yi, amma dai nan ba wurin wasa bane insha Allah ta'ala. Eh, kuma abin mamaki kai shedan da ɗan iska ne kaji. Dukkanin su ba wanda bai ganin kimata da daraja ta, dukkanin su ba wanda in ya gani bai zubewa har ƙasa. Ko wani abu aka ce a motsa mai ƙarfi ba su iya motsa gabana, amma kuma gashi ana wasa gabana, kuma gaban Allah. Kai ba a kyauta ba. Tala ku ji tsoron Allah, kun ji? Inam wa huwa qaulul aktharin. Wannan magana ta Ibnu Abbas aka ce ita ce maganar mafiya rinjaye daga cikin malamai. Mafiya rinjaye daga cikin malamai, ba fa a ce duka ba. In aka ce akthar, mafi yawa ake magana. Shi kuma mafi yawa ba dole bane ya kasance shi ke kan daidai. Idan ma aka bi wani ƙaulin, wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. In an bi ta wani ɓangaren, aka ce ma'anar wurud ha huna huwa dukulu. Eh, ma'anar wurud ha huna huwa dukhul. Suka ce ma'ana abin da ake nufi da wurud anan shine shiga. Wal kinayatu raji'atun ila nari, kuma wannan kinaya, wannan alkunya tana komawa ne kai tsaye zuwa wuta. Wa qalu, suka ce annaru, kaga wuta, yadkhuluha albarru wal fajiru, mutumin kirki da mutumin banza za su shiga wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah baya zalunci fa. Mutumin kirkin ya shiga wuta, laifin me zai kai shi wuta? Suka ce yadkhuluha albarru wal fajir, mai da'a mai bin Allah sau da kafa da fajiri dan iska, duka za su shiga wuta.
Thumma yunajji Allahu almuttaqina, sannan sai Allah ya tseratar da masu taƙawa, fa yukhrijuhum minha, ya fitar da su daga ita wutan. To me hujjar su? Suka ce wa dalilu ala anna alwuruda huwa ad-dukhul, dalilin da ya gwada cewa shi wurud ɗin nan shine shiga, shine qaulullahi azza wa jal, faɗan Allah madaukakin sarki, hikayatan an fir'aun, wanda an hakaito magana ne daga fir'auna cewa ya qadumu qaumahu yawmal qiyamati fa awradahumun nara. Suratu Hudin ayata 98. Fir'auna zai gabaci mutanensa, zai jagoranci mutanensa, sai ya tizga da su wuta. Saboda haka kaga kenan wannan ya tabbatar da cewa alwurudu na nufin ma'anar menene? Ad-dukhul. Wa rawa ibn Uyayna, wa rawa ibn Uyaynata an Amrin, an Amr ibn Dinar. Ibn Uyayna ya ruwaici wani zance daga Amru dan Dinari, anna Nafi'a ibn al-Azraq, cewa Nafi'u dan Azraq wata rana ma rabbin Abbas radiyallahu anhu ma ya zo yayi ja'in ja, an ce fala tumari fihi ma ko, to shi mara Ibn Abbas yayi ja'in ja da Ibn Abbas fil wurudi, a cikin lamarin wa in minkum illa wariduha. Shi Ibn Azraq bai da cewa duk musulmi sai ya shiga wuta ba, duk duniya kowa sai ya shiga wuta. Faqala Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, sai dan Abbas yadda Allah ta ƙara tabbata a gare su su bin ya ce al-wurud shine ad-dukhul, wurud na nufin shiga. Wa qala Nafi', Nafi' ya ce a a laysa al-wurud ad-dukhul, laysa al-wurudu ad-dukhula. In ka gane in fasa maka abin, laysa al-wurudu ad-dukhula, saboda kana neman ismu laysa da khabarinta. Laysa al-wurudu ad-dukhula, a wurud ba shi ke nufin shiga ba, in ji Ibn Azraq. Saboda ka fatala Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma qawluhu ta'ala, sai Ibn Abbas ya karanta wannan aya da Allah ke cewa innakum ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Allah ta'ala ce lalle ko din wa ma ta'buduna min dunillah, da duk abin da kuke bautata ma kuma da ma Allah ba Allah ba, hasabu jahannama, kirare ne, makamashi ne na jahannama, antum laha waridun, ko din za ku tuzga mata, za ku fada. Suratul Anbiya'i aya ta 98 ita ma sai ya ce adkhalaha haula'i amla, shin waɗancan kafuran da gumakansu sun shiga wuta ko ba su shiga ba? Sun maƙala, sai Ibnu Abbas aka ce ya ce, ka gane ai, aka ce ya ce ya Nafi'u, ya kai Nafi'u, ya ce amma wallahi, amma na rantse maka da Allah, anta wa ana, kai da ni, ni da kai, sanariduha, dukkan mu za mu shiga wuta. Ya ce amma wa ana arju an yukhrijani Allahu, an yukhrijani Allahu minha, amma ni ina fata Allah ya fitar da ni daga cikin wutan. Wa ma ara Allah azza wa jalla an yukhrijaka minha bi takdhibika, amma kai ban tunanin Allah zai fitar da kai daga wutan saboda tsaba ƙarya da kake ma Allah, saboda ƙaryatawa da kake masa. Kaga wannan maganar zancen nan sun yadda cewa me duniya babu wanda ba zai shiga wuta ba, hatta annabawa da waliyai da shahidai da salihai duka kowa sai ya shiga wuta a wannan fahimtar. Kuna tare da ita? Kuna tare da wannan fahimtar? To ni ma ban tare da ita. To kuna tare da ni? To ni ma ina tare da ku. To mu je fahimta ta gaba aran ma. Wa qala qaumun, wa qala qaumun, wai na ce mu je fahimta ta gaba aran ma, wai mai ɗauka zai maida mafi aran ma, ai ba zai iya jan wannan bakin ba, ai ba mahallin shi ba ne. Wa qala qaumun, wasu mutane suka ce laysa al-muradu min al-wurud ad-dukhula. Gaskiyar magana Abin da ake nufi da al-wurud ba shine shiga ba. Wa qalu, suka ce dalilin su shine annaru la yadkhuluha mu'minun abada. Kaji maganar hankali, kaji zancen hankali. Suka ce mene? Annaru la yadkhuluha mu'minun abada, wuta har abada mumini bai shiga wuta. Kuma ni iya imani na kenan, iya yarda ta kenan. Ruwa ne ko? Allah ba mu mai albarka, Allah ya sa ya zama rahama kai ya zama azaba. Suka ce wuta mumini har abada ba zai taba shiga wuta ba. Liqaulihi ta'ala, su ma ya kamata su kawo hujjar da take gwada cewa mumini ba zai shiga wuta ba. Allah ya faɗa cewa innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun. Allah ya ce innal ladhina sabaqat lahum minnal husna, lalle waɗanda kyawawa kyakkyawan aiki aljanna ta yi rigaye a gare su. Allah ya ce ulaika anha mubaduna, su din game da wuta ababen nisantawa ne, nisan da la yasma'una hasisaha, duriyar wuta ma ba sa ji alaji. Wa hum fi mashtahat anfusuhum khalidun, su cikin abin da ran suke sha'awa nan za mu dawoma insha Allah ta'ala. In kana neman wannan bayanin je ka suratul anbiya aya ta 101 zuwa aya ta 102. Wa qalu, suka ce kullu man dakhalaha, wanda duk ya shiga wuta la ya kharuju minha, ba zai fita ba. Wa'azin da kamar namu fa. Suka ce mene? Kullu man dakhalaha la yakhruju minha, wanda duk ya kuskure ya shiga wuta ba zai fita ba. To tunda haka ne, meye ma'anan wa in minkum illa wariduha? Suka ce wal muradu min qawlihi ta'ala, abin da Allah ke nufi da wa in minkum illa wariduha shine al-hudur war ru'ya, shine halartowa da kuma gani, a halarci wurin a kuma gani, amma me ba za ba shiga ba. Suka ce laddukhul kama qala ta'ala, ba wai shiga take nufi kamar da Allah ta'ala ya faɗa, wallan ma warada ma a Madiyana waje alaihi ummata minan nasi yaskun. Ka gane ai, suratu al-qasas aya ta 23. Wallan ma warada ma a Madiyan, lokacin da Annabi Musa ya tuzga ruwan Madayana, shin ruwan ya fada ciki? Ina ya zo? Bakin gaban ya zo. Sai ka arada bihi al-hudur, abin da ake nufi lokacin da ya halarci inda ruwan yake, ba da lokacin da ya shiga ba. To kaga wannan fahimta ta cewa ba za a shiga wuta ba, ni dai ina kanta gaskiyar magana. In an shiga wuta ba za a fita ba, ina kan wannan karantarwar har ga Allah na yarda da ita. Har ma ya ce shi ma haka. Wa qala Ikrima, wa qala Ikrima, shi kuma malam Ikrima ya ce dan Allah ku daina hayaniya da jilali. Ya ce al'ayatu fil kuffari, ayan nan kawai tana magana kan arna ne, ba ruwan Allah da mumine, ba da mumine yake magana, da arna yake magana. Fa innahum yadkhulunaha wa la yakhrujuna minha, domin kafirai arna za su shiga wuta ba za su fita ba. In ji Ikirma ya ce ba ma magana abin nan kawai arna ne kawai. To kaga shi ma wannan fahimta shi ma mai kyau ce, muna iya binta in ka gane, in aka samu wata gararumar sai mu bi ta ma. Ni dai inda za a shiga wuta ne har ga Allah ba zan bi wannan hanyar ba, nan ban san me zai faru ba an shigan. Ka gane ai, ka gane ai. Wa ruwiya, wa ruwiya an ibn Mas'ud radiyallahu anhu, an kuma ruwaici wani hadisi daga dan Mas'udu Abdullahi, shi ma sunansa Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, annahu qala, ya ce wa in minkum illa wariduha, babu wanda daga cikin ku face sai ya tizga mata. Yace duk amma daina magana, ya'ani alqiyama, kawai kiyama ake nufi, lahira, ma'ana babu wani daga cikin ku sai ya je lahira, sai ya je mata, sai ya je mata. Ita wa alqiyamatu ake magana, ba wai magana ma wuta ake magana ba. Wal kinayatu raji'atun ilaiha, wannan alkunya din ta koma ne zuwa ga ita Kiyama din. To amma sai aka ce wal awwalu asahu, waccan magana ta farko ta fi kowace magana zama daidai in ji malamai. Saboda me? Wa alaihi ahlus sunnati, wa alaihi ahlus sunnati. Allah sani ba ne ciki, domin kafatanin ahlus sunna akan wannan magana suke, annahum jami'an, cewa dukkanin ahlus sunna dukkan su yadkhuluna nara, za su shiga wuta. Allah ka tsare mu. In fa aka ce ahlus sunna fa shi'a ba ta ciki fa, mu ma ba wallahi ba mu ciki, musamman ma dai ni alkashinawi. Wal awwalu asahhu wa alaihi ahlus sunnah annahum jami'an, cewa su din dukkaninsu yadkhuluna an-nara, duk ahlus sunna sai ya shiga wuta. Summa yukhriju Allahu azza wa jalla minha ahlal imani, sa'annan daga baya sai Allah ya fitar da masu imani. Bi dalili qawlihi ta'ala thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Abin da suka faɗa kenan. To me dalilin kawo wannan maganar? Saboda ka ji abin da ake faɗa, abin da kuma ake tattaunawa. Kai a matsayinka na mai hankali sai ka zaɓa. Shin ka zaɓi ka tafi wutan daga baya a yi lalibe a lalibo kan an lasa an gano ka, ko kuwa kana tare da ni kawai falan ma zagayau, kaga falan ma zagu kawai sai mu zagaye malam, kawai mu kelaye malam, sai mu faɗa aljanna. Insha Allah ta'ala ba zan shiga wuta ba, kuma insha Allah ba za ku shiga wuta ba, kai ma ke ma insha Allah ba za ki shiga wuta ba. Da ƙarfin ikon Allah ba za mu shiga wuta ba, ba mu da alaƙa da ita, ba mu da alaƙa da wuta. Amma kafiri arne ɗan wuta ne. Ahlu sunan da yayi da zai tafi wuta, Allah raka taki gona. Wa in minkum illa wariduha, babu wani daga cikin ku face sai ya zo daura da jahannama. Kana ala rabbika hatman maqdiya, wannan abu ne wanda an hukunta shi wajibi, dole sai hakan ya faru. Thumma nunajji alladhina taqaw, sa'annan za mu tseratar da waɗanda suka yi taqawa, suka ji tsoron Allah. Wa nadharu zalimina fiha jithiya, Allah ce za mu ƙyale azzalimai cikin wannan wutar a gugurfani. Allah ta'ala ka mana tsari. Allah karka jarraba mu da shiga wuta. Allah karka jarraba mu da shiga wuta. Allah karka jarraba mu da shiga wuta. Me dalilin da yasa za a kai su wannan matsayi? Allah rahma, wa idza tutli.
وإذا تتلي عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للذين آمنوا أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا.
Na'am.
وكما أهلكنا قبلهم من قرن هم أحسن أثاثا ورئيا. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا.
Na'am.
حتى إذا رأوا ما يوعدون إما العذاب وإما الساعة فسيعلمون من هو شر مكانا وأضعف جندا.
Kuma
ويزيد الله الذين اهتدوا هدي والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير
maradda. Allah ya bada lada. Masha Allah, tabarakallah, albarka tana sauka kuma naji tana bugawa da iska. To Allah ta'ala ya sassauta. Ƙofar da take bugawa nan a tabbatar an riƙe ta, taga ce ko? Eh mana, a kula da ita da kyau da kyau, saboda gilas ne in ya buga zai iya fashewa. Kuma alhamdulillah masallacin ya cika bakin gwargwado, an kuma rufe ƙofofi. To wanda duk bai bada ba zai fita ba. Eh, wanda duk bai bayar ba ba zai fita ba. In kuma ka ki bada, mu buɗe mu jefa ka cikin ruwa.
Insha Allah ta'ala za a bayar da ƙarfin ikon Allah. Aka ce yau 10 ga wata, alkawari da muka wa kanmu, muka ɗauka ma kanmu, muka yunƙura cewa za mu yi. To ‘yan uwa, Allah ta'ala yana so mu iyar da wannan alkawarin, mu isar da wannan alkawari. Duk bayan kwana 10 muka ɗora ma kanmu cewa za mu karɓi wani ɗan wani abu wanda da shi ne za mu yi amfani don faɗaɗa wannan da'awa zuwa ga al'umma, a saka a gidajen rediyoyi da muke kaiwa don al'umma ta saurara. To yan uwa, muna ce da ku, ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ya ku waɗanda suka yi imani, idan kun taimaka ma hanyar Allah ta ci gaba, Allah zai taimaka maku ya tabbatar da dugadiginku. Wata ayar ke cewa man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Wane ne zai ba ma Allah rance, kyakkyawar rance, sai Allah inin ka masa ninki wanda yake mai tarin yawa. Allah shi ke yimki arzikin wanda yake so kuma ya shimfiɗa ma wanda yake so. Komai daren daɗewa zuwa ga Allah za a mayar da ku. Allah ka samu kuma muna masu imani. Dan uwa, mu yi dan Allah. Wannan tafiyar ba mai ɗaure mata gindi sai Allah, ba mai ɗaukan nauyinta sai Allah. Ba wani ba ne a can gefe zai zo ya ce mana ku yi kaza ko ga kaza za mu maku kaza, bal Allah ne, sai kuma ɗan abin da Allah ya hore mana. To mu ta haƙuri da halin da muka samu kanmu. Kada ka ji cewa kana cikin kuncin rayuwa, ka bayar, wanda ka ba yana da abin da zai mayar maka da makwafin abin da ka bayar. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Allah ce abin da duk kuka ciyar ko menene, Allah shine zai ninninka maku, Allah shine mafificin masu azurtawa. Allah ta'ala ka mana arziki wanda yake da'imi. Ya Ubangiji ta'ala, ka hore abin da za a bayar. Allah ta'ala kuma ka karɓa alfarmar annabi da alƙur'ani. Sannan ba za mu manta ba, ba za mu gajiya da addu'a ba ga wancan bawan Allah wanda har yanzu dai bai gajiya ba, har yanzu bai ƙosa ba, har yanzu dai bai yi rauni ba, wanda yake ba da naira 300,000 duk bayan wata 3 yake ba da wannan naira 300,000. Muna cewa Allah ta'ala ka ƙara yauƙaƙa arzikinsa, Allah ka ƙara yalwata arzikinsa, Allah ka ƙara faɗaɗa arzikinsa, Allah ka ƙara mashi imani da ƙarfin jari. Ya Ubangiji ta'ala, kar ka gajiyar da shi. Waɗanda suke jiho kwabo da ɗari da taro da sisi daga waje, kuma muna sane da ku, ba za mu manta da ku ba. Muna cewa Allah ta'ala ya mayar muku da adadin da bashi da adadi. Allah ya mayar muku da adadin da baya da adadi. Allah ya mayar muku da adadin da baya da adadi. Za mu ƙara tunatar da ku, an kwana biyu ba a tunatar da lambar da ake sakawa ba ko lambar 00 3941 1332, 00 3941 sai 13 sai 32 a Unity Bank, Murtala and Suraj suna akawun ɗin kenan. Allah ta'ala ka huri abin da za a taimaka. Allah ka huri abin da za a taimaka. Allah ka huri abin da za a taimaka. Waɗancan bayi miye suka yi za a sa su wuta ne? Allah ce wa idza tutla alaihim ayatuna, duk lokacin da aka zo ana karanta masu ayoyin mu bayyinatin, bayyananu, qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce ma dokokin Allah sukan ce, sukan ce lillazina amanu, ma waɗanda suka yi imani. Kafiri sai ya kalli mumini ya ce a'a, duba kafa, kai ba riga kirki ba, ba mata kirki ba, ba gidan kirki ba, ba mota kirki ba, ba wani ƙarfin jari ba, sai tsabar bin Allah. Ba haka ake yi ba? Me kake da shi? Ba su rashin aikin yi ne, ba su da aikin yi. Inda suna da aiki ba za su zo su ɓata lokacin su kullum. Wai ma ce ake anya malamin nan wai kullum karatu, anya babu wani abu a ƙasa, kullum karatu ba wani abu, kai hanzu ba ga abun ba. Hawa mana abubuwa kai ba wani abu ba. Wai mamaki ake, wai kullum karatu kullum, anya malamin nan ba wani abu ba, anya ba wani abu yake nufi ba. To menene? Ai abubuwa nake nufi da yawa, alkhairai ne alaji, alkhairai ne, alkhairi ne alaji. Muna cewa Allah mun gode akan wani alkhairi da ya mana. Ai lafiya ce sai Allah ya baka zaka iya yi.
Da juyo wannan saukar wata nawa muka yi kenan? Wata 6 aka lissafi. Wata 6. To alaji, cikin wata 6, a wata 6 nan ba a samu rana ɗaya wadda wata lalura ta rashin lafiya ta hana ni zama wurin nan ba. Ai sai in ce ma Allah na gode. Ai a cikin wata 6 nan sai kwana 5 wanda shi ma unguwa na tafi, kuma ban ta ƙasa ballantana ka tare ni a hanya, ta sama na bi. Ka gane ai. Anguwa ce na tafi ranar Litinin ko Lahadi ne ko menene, ina jin Litinin ko Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a. Abinda Allah ya kaddara shi ya kaddara cewa har ya kai kwana 5 aka yi karatu 5 ba a yi kwana 5 ba a yi karatun ba. Amma abinda ni na so a raina, insha Allah ta'ala ranar Juma'a zan yi karatu, domin flight ɗina, jirgin da zan hau, ka'ida zai tashi ƙarfe 1 da nawa ne, 1 da wani abu ne jirgin da zan hau zai tashi. Aka samu akasi, na taho kai tsaye, traffic ya tare ni a hanya. Lokacin na zo, ina zo aka ce jirgi ya daga a ranar Juma'a daga Abuja. A jirgi ya daga, to yanzu ya za a je a zo Katsina? Aka ce to ko dai ka bi Kano, ko dai ka bi jirgin Kano, ko kuma a yi haƙuri sai abin nan ranar Juma'a ne ko sai Monday, a yi haƙuri sai Monday. Abin da aka ce kenan, ko dai ka bi jirgin Kano, in ka sauka Kano ka biyo Katsina, ko kuma me ka yi haƙuri sai Allah ya kai mu ranar Litinin jirgi ya dawo sai ka hau. Na ce a ba kawai zan yi zauna har Litinin ba, saboda me? Wannan kwanakin ma da na yi Allah ya sani al'umma sun takura. Wannan kwanakin kwana 4 da ba yi karatun ba, mutane sun takura, ci ake malam lafiya. Tun ina karɓa kira har na haƙura na daina karɓawa. Tun ina mayar da saƙo har na haƙura. In ka ce ma malam shiru, Allah ya sa dai lafiya, in yi shiru. Allah ya taimake na biyo Kano, na ce a Kanan dai zambi. Na bi Kano muka sauka ƙarfe 8 wani abu jirgin ya sauka. Yaya na biyo hanya alaji, ƙarfe 12 nake jin na dare na iso nan garin Katsina. Kuma washe gari ranar Asabar an yi karatu ko ba yi ba? An yi karatu. Ba kamar ce ma Allah mun gode, ba wai wata nuku-nuku ba ne ko wata cuwa-cuwa ko wata wadara ko damfara. Allah ya sani mu ba mu da abin da ya wuce Qur'ani. Abincinmu shine Qur'ani, rayuwarmu ita ce Qur'ani, karatun Qur'ani shi ke sa mana natsuwa. Idan muna karatun Qur'ani muna jin hankalinmu ya kwanta, in ba karatun Qur'ani muna jin hankalinmu a tashi. Har ga Allah, adadin zaman da ne ni kaina ba karatun, ni ma ba daɗi na ji wa alaji dai na ɓace yake, hankalin tashi yake. Da magarba ta yi sai in riƙa kallon cewa yanzu ana can ana karatu. Iman ana can ana karatu. To wannan mu aikin mu kenan, abin da aka assasa mu kenan, horon da aka mana kenan. Kai da ka ga baka iya ba a hore ka a haka ba ne. Allah ya saka malamanmu da alkhairi wanda suka gaba, Allah ka jaddada masu rahama. Mu kuma Allah ka ƙara mana juriya da haƙuri akan wannan hanya. ‘Yan uwa, mu ƙara riƙewa katakam, mu ƙara yin da gaske. Wallahi, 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 wannan hanya ta Alƙur'ani ita ce gaskiya. Wanda duk ya ba Alƙur'ani sai dai ya kama dubi-dubi. A ƙara riƙewa katakam. Kar kai tsamanin wannan da aurwa akwai ran da za ta bushe. Shekara 30 da ta wuce, Allah ji kansa Alhaji Malam suke bugawa cewa ake idan sun tafi za a huta. Da suka tafi hutawa aka yi, sai ma abin ya ƙara faɗaɗa, inda abin bai je ba sai ya yi da shiga. In sha ake mun matsa mun matsa, wallahi su matallahi waɗanda ke tasowa ƙasa mu za ka sha mamaki. Suna nan, suna nan. Yadda iyayenmu suka tafi muka zo, insha Allah ta'ala mu ma za mu tafi, 'ya'yanmu za su zo. Idan kuma na ce 'ya'yanmu za su zo, ba ina nufin dole kujeran nan da nake kanta ba sai ɗan da na haifa ya hau wannan kujeran, ba dole ba ne. Mun fahimci abin, ba dole ba ne. Ƙaddarawa ce ta Ubangiji, abin da ya ƙaddara shi yake yi. Allah sa na gane abin da nake nufi. Amma wannan hanyar, sawa'an ya hau kujerar ko bai hau kujerar ba, da ƙarfin iko Allah yana kan hanyar. Kamar yadda 'ya'yan da malam ya haifa ba kowane Allah ya kaddara ya hau wannan kujerar ba.
To amma kuma akwai ɗaya da baya kan hanyar? Duka kowanne na kan hanyar. To insha Allahu ta'ala haka tafiyan za ta tafi. Jikokin malama haka za su taso. Wanda shi kaɗai kankin kansa malam, jiya mun yi lissafi, ranar muka fara lissafin jiya muka ƙarasa. Jikan da malam ya bari wanda ɗansa ya haifa, ɗan da ya haifa a cikinsa ya haifa, jika 120. Eh, idan ma hada ƙarin da muka yi tsammanin zai zo, dama mun yi tsammanin akwai biyu da muka lissafa da can gidan da nan gidan. Shugaba Malam Aminu, ai shi ma gidansa mana sare ko Shehu Musa, dama shi ne ake sare, dama su biyu ne muka sa lissafin za su zo. 118 ne. To dama muka kaddara akwai waɗanda muke sa ran zo, sai muka cika shi lissafin ya zama nawa? 120. Saboda haka lissafin mu ɗaya ya sauka yau. Malam ya samu jika na 119, sura jika na 120 yana nan zuwa insha Allah ta'ala. Gidanka watan ba yake ina wanda na riga na faɗa. In kana so ka ji ko gidan waye, ka bi karatun baya insha Allah ta'ala, na riga na faɗa. Wannan gida yayi albarka. A cikin 'ya'yan da malam ya haifa waɗannan, ina ga maka wallahi, cikin 'ya'yan da malam ya haifa kakaf, in ba waɗanda suke tasowa yanzu ƙanana marasa wayo ko hankali, babu wanda zaka sa gabe maka wa'azin Qur'ani ba. Sai dai wani kawaici da menene menene da tsoro da firgici da tashin hankali, ai ban saba, ai ban iya ba. Amma duk wanda ka sa lungu zai yi. To waye baya yi? Wanda baya yin ga yanan gefe ina kallo na, ina kallon shi. Shine ban taba ganin yayi ba, ni ban taba jin yayi ba. Amma ina da yaƙini tabbacin ba dan bai iya ba ne. To amma kai ma ka ji tsoron Allah, ka riƙa wa'azi. Eh, yana yi ƙasa, ina ƙasa. To ai dama ai ba mun bari ake magana ba. Ni ko kwanan nan naji karatun wannan yaron Abba, ko Abba mai sunan Malam Zakariya, naji wa'azinsa. Ɗan ƙanƙani ne duka shekarunsa.